لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa ma wannan masallacin na Ibn Baz rahimahullah don ci gaba da karatun da muka saba cikin wannan littafi na Nawaqid al-Islam na Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Ƙarin bayani wadda ya masa shine Salih Al-Fawzan Al-Fawzan. Mun karanta an-naqid al-awwal, abunda ko aikin da zai sa musuluncin musulmi ya warware, ya tubar da shi daga musulunci ma gaba ɗaya, ya zama ba musulmi ba. Kana sallah amma ashe ba musulmi ba ne ba kai. Ita ce shirka. Shirka tana sa mi musuluncin ka ya zube gaba ɗayansa. Na biyun kuma, man ja'ala bainahu wa bain Allah wasa'ita, duk wanda ya sanya tsakaninsa da ubangijinsa wa'ansu abubuwan bauta, yana bautata musu don ya samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko don su su cece shi ranar tashin kiyama. To wannan ma ya kafirci, wannan ma kafirci ne mai zaman kansa. Ka sanya tsakaninka da Allah wa'ansu, in ma gumaka ne, in ma mutane ne waliyai, kana bautata musu wai don su cece ka ranar tashin kiyama, to wannan aikinka na musuluncin nan babu shi, ya warware. Ka tashi akan sunan musulunci ko musulmi, ba musulmi ne wanda yake haka. Na uku kuma shine man lam yukaffir al-mushriki, wanda bai kafirtar da mushrikai ba, wanda bai iya kafirtar da mushrikai ko bai kafirtar da su ba, ya inganta da mi addinin nasu. Musan cewa kafirai nau'i ne guda biyar, dukan su ɗaya ne, dukan su wa'anda idan suka mutu ranar tashi kiyama, idan dai akan wannan kafirci suka mutu, sharadi idan akan wannan kafirci suka mutu ranar tashin kiyama suna cikin wutan jahannama. Nau'i ne guda biyar. Na farkon wanda shi bai da abun bauta samsam, shi bai imani da Allah ba kuma bai bauta ma komai, bai imani kuma da wa wanda ake ce shi mulhid, suna ake ce su mulhidun, zindiƙe kenan mulhidun, wanda su ba su yi imani da Allah subhanahu wataala kuma ba sa bautata ma komai. Wannan idan suka mutu akan haka, ran tashi kiyama cikin wutan jahannam, tunda ba su yi imani ba asali ma da Allah subhanahu wataala. Akwai su kawai da za su ce su ba su yi imani da Allah ba, to wannan kafirci ne mai zaman kansa. Wannan su ne na farkon. Na biyun maguzawa, wanda suke bautata ma wani abu can daban, in ma gumki ne, in ma wuta ce, in ma itaciya ce, ko wasu abubuwan bauta ne. Wannan kafirai ne su ma ana ce musu maguzawa kenan. Na ukun Yahudawa, wanda ba su yi imani da annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa kafirai ne su na ukun. Na hudun Nasaru, Nasara, Kirista kenan, kafirai ne idan sun mutu akan wannan kiristancin, idan dai sun mutu akan sa, sun mutu ne akan kafirci, suna cikin wutan jahannama. Su ne na hudun. Za mu zo ayoyin da suka kafirta da su. Na biyar su ne munafikai. Wa munafiki man abtana al-islam al-kufr wa azhara al-islam, wanda ya ɓoye musu kafirci a cikin zuciyarsa, amma sai bayyana a zahiri cewa shi musulmi ne. Zai iya zuwa munafiki ya sallah tare da ku, ba munafiki ba na malam Bahaushe ba, dan ka san abin sai ya ce kai munafiki ne, ba wannan ake nihi ba. Wannan alamomi ne na munafiki wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alamatul munafiqin ko Thalasa ko alamatul munafiq thalasa, alamomi ta cewa munafiki, sifofin munafikai ne wa'annan. Idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza utumina khana. Wannan sifofi ce ta asalin munafikai da su kafirai ne na asalin sifar ta su ce wannan. To ka iya samun musulmi da wannan sifofin. To wannan ba shi ba muke nihi ba, ba wannan musulmi muke nihi ba wanda yake da wannan sifofin tare da shi ba. A'a, munafiki wanda ya ɓoye kafirci, shi bai yi imani ba asali, bai kure shi cewa ma akwai Allah cikin zuciyarsa ba, amma a zahirin yana zuwa yana sallar tare da musulmi. Shugaban su wanda shine Ubay bin Salul ko Abdullah bin Ubay bin Salul na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi shugaban munafikai wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innal munafiqina lakazibun. To wannan su ne munafikai wanda Allah subhanahu wa ta'ala wace aya yake ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar falan tajid lahum nasira. Lalle su munafikai fi darkil asfali, suna can ƙasa ƙasa a cikin wuta, kafirai ma suna saman su. Wannan kafirai nau'in hudun na duk saman su suke, su ne suke can ƙasa, kuma ƙasan kuma ya yi zahi. To su ne wanda suka ɓoye mi kafirci a cikin zuciyarsu, tsantsan kafirci ne a cikin zuciyarsu, amma sai su bayyana cewa su musulmi. To wa'annan kala guda biyar wa'annan gaba ɗayansu sunan su kafirai, ta hiyar su ɗaya ce, ba bambanci, sai da wani ya yi wani azaba, duk ɗan wutan jahannama wani azaban shi ya yi tsanani akan wani, amma ba bambanci, duk kafirai ne. Nan gaba da ke ce man lam yukaffir al mushriki, duk da wanda bai kafirtar da wa'annan nau'in nan ba na mushrikai, na kafirai guda biyar wa'annan wanda ya ce su ba kafirai ba ne ba. Akwai wanda suke wannan da'awan, balantana idan aka zo wajen Yahudawa da wajen Kirista, zai ce maka a'a, Kirista su ma suna da addinin nasu, adiyan samawiyya ko an aiko su ayi Isa, Yahudawa an aiko su wa Musa alaihi salam. Wannan a zamanin su musulmi ne su. Duk a zamanin Musa, duk ba Yahudawa da ya imani da Musa a wancan zamanin shi musulmi ne, in ya mutu cikin aljanna yake. Wannan ba ka fitar da shi ba, wancan ba da shi muke ba, da Yahudawa mu na wannan zamani da su muke, da Kirista namu na wannan zamani wanda ba su yi imani da annabi ba. Amma su ma wa'ancan idan ba su yi imani da annabawansu ba, ai kafirai ne. To idan aka same su a wannan zamani sun ki imani da annabta annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zama sun kafirci. To dan shi malaki ce man lam yukaffir al mushrikeen, duk wanda bai kafirta da waɗannan mutane ba, aw shakka fi kufrihim, ko ya shakku ma a cikin cewa kafirai ne, aw sahaha mazhabahum, ko ya inganta mi tafiyan da suke a kansa na addininsu, kafara, ya kafirci. Yanzu wannan malam shi ya kafirtar da su ko Allah subhanahu ta'ala ko annabinsa? Ai dama bai dace ka kafirtar da mutum sai wadda Allah subhanahu ta'ala ya kafirtar da shi. Shi wadda Allah subhanahu ta'ala ya ce kafiri, to wajibi ne akan ka a matsayinka na musulmi ka ce ka yi imani da wannan abu. Idan baka ce kafiri, baka yi imani da ba, baka yi imani da Allah subhanahu ta'ala, baka yi imani da Qur'ani ba. Idan dai kace ba kafiri ba ne, Allah subhanahu ta'ala shi ya kafirtar da shi. Dan shi wajibi ne akan ka a matsayinka na musulmi ka ce to shi kafiri, ka kudirce wannan kudirce cikin zuciyarka. Wai ba ka hita ba kana bin Kirista kana shi kafiri kafiri, ba haka ake nihi ba. A'a, ka kudirce cewa shi kafiri ne. Ko tambaya aka ma, me hukuncin ba Yahudi na wannan zamani? Amma tambaya sai ka ce a ban sani ba. A ka sani ya ne baka sani ba. Allah subhanahu wataala ya huɗu ma hukuncinsa. Za mu karanta ayoyi. Me hukuncin Kirista na wannan zamani? Dan ka gan cewa makwabtanka ne su Kirista, a ai uwanmu ne, zaman lafiya muke da su, ba mu taɓa yaƙi da su ba. To dan baka yaƙi da mutum ba a wannan zamanin, zai nuna cewa ba kafiri ba ne shi? To kai iman cewa kafiri ne, saboda mai Allah subhanahu wataala shine kansa ya kafirtar da su. Za mu karanta ayoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafirtar da waɗannan mutane. Za mu karanta hadisi. To wajibi ne akan ka a matsayinka na musulmi ka kafirtar da duk wani kafirin da Allah subhanahu wataala da annabinsa suka kafirtar da su.
Dan me? Dan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kafirtar da su. Aya ta farko da ba za mu karanta ba, duk ayoyin za mu karanta, za mu karanta aya biyu zuwa uku haka. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu thalasa. Haƙiƙani sun kafirci suwaye? Wanda suka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin ɗaya na ukun allolin, yana cikin ɗaya cikin uku. Sun mai su alloli guda nawa? Guda Allah uku ne. Ga Allah subhanahu wa ta'ala na sama, ga Isa, ga mamarsa, ga Maryam. Suka ce dukkan su alloli na abun bauta ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ce laqad kafara, sun kafirci. To kai me hukuncin naka a wajen su? A wajenka me hukuncin waɗannan mutane wanda suka ce inna Allah salisu salasa? Su waye? Su waye da suke faɗi wannan abu, inna Allah salisu salasa? Krista, Nasaru, Krista su suke ce inna Allah salisu salasa. Ɗaya ne daga cikin alloli na uku, daga cikin alloli uku Allah subhanahu wa ta'ala cikin ɗaya daga cikin su. Sun shirka nan ko ba su yi shirka ba? Shine ai sun shiga cikin mushriki. Kake tsammanin cewa mushrikin ana nihi masu bauta ma gumaka su kaɗai, har da waɗannan mushrikai ne. Mushrikai sun shirka da Allah subhanahu wa ta'ala wannan ɓangare, dan sun danganta mi allantaka zuwa gawa wadda ba Allah ba, wadda shine Isa da Maryam. To Allah subhanahu wa ta'ala shi laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. To idan kuma baka kafirta da su ba, dalilin cewa baka yi imani da wannan aya ba. Akwai wanda ya tambaya a satin da ya gabata, ya ce wani yake cewa ai Ahlus sunna ko kafirta da Kirista, mu ba mu kafirta da Kirista, Ahlus sunna su suka kafirta da Kirista. A'a, ba haka ba ne. Eh, tabbas mu Ahlus sunna su suka kafirta da Kirista saboda Allah subhanahu ta'ala ya kafirta da su, shine kawai. Amma wasu waɗanda su ba sa kafirta da Kirista, su wajen su Kirista da addinin su, a'a, ba haka ba ne. Allah subhanahu ta'ala shi laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙanin sun kafirce, laqad an tabbatar ma ta'kid ne, ba shakku sun kafirce wa'annan mutane. Su waye wanda suka ce inna Allaha thalithu thalatha? Su waye wa'annan mutane? Kirista. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ke laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Su ne suwa? Hallo Kirista. Haƙiƙanin sun kafirce wanda suka ce lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine wa? Shine Masih, shine Yesu. Yesu suke ce mishi ko? To shine Yesu, shi Allah shine Yesu. Kenan Yesu Allah ne mai zaman kansa shi ma. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kafirce shi, laqad kafara allazina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Shine Isa ibn Maryam. To wannan ayoyin suna nuna wa cewa waɗannan mutane sun kafirci. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yake ce falamma ja'ahum ma arafu bihi kafaru, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullah 'alal kafirin. Wannan Yahudawa kenan. Yahudawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ce ma Laraba akwai wani annabi wanda za a turo. Sun karanta shi a cikin Injila da Taurat. Idan ya zo za mu yaƙe ku, suke ce ma Laraban a Madina, a Makka. To da ya zo da suka gan cewa ba daga su yake ba, ba da ƙabilar su yake ba, ba Yahudi ba ne ba, kafaru bihi, sai suka kafirce da shi. Ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mi fala'natullahi 'alal kafiri. Sai sunan ta musu mi Yahuda kafiri. La'anta Allah subhanahu wa ta'ala ta tabbata akan kafirai. Su ne wa? Yahuda kafirai ne. To wannan ayoyin ai ya ishe ka kai a matsayinka na musulmi ka nuna cewa aqidar taka ita ce mi kafirtar da waɗannan mutane Yahudawa da Kirista, cewa kafirai ne. A jumulce, a dunkule, idan suka mutu akan mi aqidar tasu na Kiristanci da Yahudanci, sun mutu ne 'yan wuta, suna cikin wutan jahannam. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Yanzu da za mu karanta hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadis Abi Hurairah ya rawaito shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafs Muhammadun biyadi la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun thumma lam yu'min bi illa kana yawm al-qiyamati min ahli an-nar. Wannan inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Zaka ce kai iman da hadisan Sahih Muslim ba ne?
Ke wanda ba ka so ka kafirta da Yahuda da Kirista, ƴan uwanka ne. Ina suka zama ƴan uwanka? Eh, ƴan uwanka ne ta hanyar mi ka sha musu lahiya, ba ka taɓa su, ba ka zagin su, su ma su sha hawa lahiya. Tun da dama ba a umarce ka ba, addini bai ce ma ka taɓa Kirista ba ko ka taɓa Yahudi ba ko ka zage shi haka, ka ci mutuncin shi a haka kawai, bai ce ma haka ba. In ma jihadin ne, to akwai shugabanni, su za su yaƙe su. Kai mai naka na yaƙi? Ba ce ka yaƙe su ba. Yanzu kawai ka kudurta cewa cikin zuciya ka cewa kafirai ne, in sun mutu akan wannan addinin nasu ‘yan wuta ne, shine ake so kawai. Ba ana so kawai ka hita ka yaƙe su da wuƙa ba ko da takobi ko da bindiga ba. Wannan a Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ma haka ba, addinin ka bai nuna ma haka ba. Wani tsari gare shi, kuma an nuna mana tsarin da za mu bi mu yaƙi waɗannan mutane ta hanyar shugabanni. Shugabanni su kaɗai suke da izinin cewa su yaƙi waɗannan mutane, su ma idan akwai ƙarfi tare da su. Idan ba ƙarfi, ya za su yaƙe su? Kafir ya yi ƙarfin ka, ya za ka yaƙe shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama shekara 10 a Makka, ko 13 ne, 13 ko a Makka, bai yaƙe kafiran ba, bai yaƙe su ba. Sai da aka zo Madina aka zama shekara 8. Shekara ta 8 ne aka samu ƙarfi, musulunci ya yi ƙarfi. Kafin ma ta shekara 8 so suke su su yi umra go wadda ake cewa umratul Hudaybiyya. Kafirai suka hana su shiga Makka, sai suka yi sulhu. Sulhu suka yi, da suka yi sulhu sai aka samu cewa jama'a diya suka zo suka musulunta. To a lokacin musulunci ya fara bunƙasa, shine fathu kiya, inna fatahna laka fathan mubina. Fathu wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma annabinsa cewa da ai wa'annan yarjejeniyar da suka yi tsakanin da kafirai Makka suka hana su yin umara kyan, to a lokacin an samu kafirai wadda iya suka zo suka musulunta. Da suka koma Madina shekara mai zuwa kuma sai suka tashi suka tafi suka yaƙi wa'annan, suka yi fathu Makka kyan shekara ta 8 kenan. Sai da aka zo shekara ta 8 Madina, can 13, nan kuma shekara 8 aka yi, 21 ko 21 ne? To 21. A lokacin aka samu aka yaƙe su a waɗannan mutane, lokacin aka samu ƙarfi kenan. Shi ma shugaba idan bai da ƙarfi da bai kamata ba ya taɓa kafirai. Kafirai idan sun yi ƙarfin ka kan ma ka sha 50 lahiya wajen yaƙi, ba kai ba yaƙansu, sai dai su suna iya yaƙanka, kana iya kare kanka, ka kare kanka yadda yanzu muke yi, kare kanmu kawai muke ta yi. So aiko mana 'yan ta'adda mu narkar da su, amma mu je mu yaƙe su ai ba mu iya. To wannan shine hukuncin su. Wa'annan mutane kafirai ne, kawai mu ƙudurce cikin zuciya cewa kafirai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun karanta hadisi mun fassara shi, wallahi la yasma wallazi nafsi biyadi wallazi nafs Muhammadin biyadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa da wadda ransa yake hannunsa, shine wa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Biyadihi wallazi nafs Muhammadun biyadihi, rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala kenan. La yasma bi yahudiyyun wala nasraniyyun, wani bai Yahudi ko ba nasare Kirista ba zai ji cewa an aiko ne ba, summa lam yu'min bi, ya tsabe imani da ni ba, illa kana yawm al-qiyamati min ashabin nar, face sai ya kasance ran tashin kiyama daga cikin 'yan wuta. To wannan hadisi rawahu Muslim, ƙarya aka ma komi, Muslim ya rawaito shi a cikin Sahih Muslim, hadisi ya inganta. Kina baka saka karanta da wannan hadisi. Kina me hukuncin Yahuda da Nasara wanda ake jayayya a kansu a wai an zo a cikin musulmi za ka samu cewa wanda yake cewa shi bai iya kafirtar da su idan suna da addini, ba sa da addini, tunda ba su yi imani da annabta annabi ba, shi kenan an gama da su. Kuma sun yi kafirci masu mai yawa, mai yawa. Yahuda idan ka ɗauka kafircinsu, abinda suke jingina ma Allah subhanahu ta'ala ai mai yawa ne. Wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah, Yahud suka ce Uzair dan Allah ne, da suka jingina zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Idan ka jingina, me hukunci wanda zai jingina ma Allah subhanahu ta'ala da ya kafirci, shirka yi da Allah subhanahu ta'ala. Qul huwa Allah ahad Allahu samad. Amma su sun jingina cewa na da haka ne. Kirista masu ce wa qala an-nasara al-masih ibn Allah, Su ma suka ce ai Isa ɗan Allah ne. Ka gani, sun kafirta, sun shirka da Allah subhanahu wataala. Kenan wannan mutane ba ka shakku cikin cewa kafirai ne, kuma idan suka mutu akan haka sun mutu suna ‘yan wuta. Wannan mas'ala bala ya ƙari haske a kanta, ya yi ƙari haske a kanta. Ya ce fayabna ala takfir kuffar ahkam kasira, hukunce hukunce diya za su zo ƙarƙashin kafirtar da kafirai. Akwai hukunce wanda ya kamata musulmi kai jahilce su, ma la yas'u muslim jahluhu, abin da musulmi bai kamata ba ya jahilce su dangane da cewa ya kafirtar da kafirai. Kafirai gaba ɗaya mun haɗa su yanzu nau'i biyar, wa'annan dukan su kafirai ne. To malai ke fa yabni ala takfir kuffar ahkam kasira, hukunce hukunce masu yawa. Ya kawo na hukunci guda 11 dangane da cewa idan musulmi ya yi imani cewa waɗannan kafirai ne, ya kafirtar da su. Na farkon yake cewa annahu yajibu bughdul kuffar wa mu'adatihim wa adami muwalatihim hatta walau kana min aqrab an-nasi ila al-muslim ko ilayka. Wajibi ne ka nuna ƙiyayyarka zuwa ga kafirai, ba ka son su a zuci, so na zuci. Bai kamata ba a ce kana son kafiri ba, so na zuci. Malaki ce walau akana aqrab an-nas ilayk, ko da ya kasance danginka ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, ba ma kafiri na nisa ba, ko da ya kasance cikin danginka ne akwai kafiri, to ba za ka nuna soyayya ta zuciya ba, ka so shi a zuciya, babu soyayya tsakaninka da shi. Me dalili akan haka? Malam zai kawo maka dalilai masu yawa. Duk mas'alan da an kawo ta ko ahli sunna suka jawo ta a cikin addini, to akwai dalilinta. Ba haka kawai suke kawo zance ba dalili a kansa ba. Kun ga lokacin muka kawo da kafirai kin Yahuda da Nasaru, ai mun ka dalili a kansu. Ƴan wuta ne, an ka dalili a kansu ko ba kawo ba? In sun mutu akan wannan abu, an ka dalili a kansu. Addini mu a gine yake akan dalili. Addini mu dalili. Idan baka da dalili, kakka yi aiki, kakka faɗa zance. Zance idan zaka faɗe shi, sai ka dalili a kansa. To yanzu muka ce yajibu bughdul kuffari, wajibi ne akan ka a matsayinka na musulmi ka tinkare kafirai da mi da rishin su da ƙiyayya, ba ka son su a cikin zuciya sam sam, ko da sun kasance ma mutane na kusa kusa da kai, ƴan uwanka kenan, danginka, ubanka, uwarka, don ka gane sosai. Na'am, idan ce danginka za ka yi tana yawa ka yi tunanin can wancan ɗan kakanka ko ɗan wani na nesanka misali. A'a, ko da babanka ne ko uwarka, so na zuciya haka ka nuna musu. Amma wani biyayya na duniya, dama Allah subhanahu wa ta'ala za mu karanta aya ya cika musu ko, amma ka so na zuci babu wannan tsakaninka da kafirai sam sam, ko ma waye su. Me da akan haka? Yace ya ayyuhal ladzina amanu, hadi Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'i mardati tusirruna ilayhim bil mawaddati wa ana a'lam bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da ku imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, ka ku riƙe maƙiyina da maƙiyinku, maƙiyana kenan, wanda suka nuna min ƙiyayya ba su yi imani da ni ba, su ne wa kafirai kenan, da maƙiyanku. Allah subhanahu wa ta'ala ya sunanta musu maƙiyanku, awliya, masoya, tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna masayan soyayya tsakaninku da su, kuna nuna musu cewa kuna son su, kuna taimaka musu, kuna agaza musu. Wa qad kafaru bima ja'akum min alhaq, haqiqatan sun kafirci da abun da ya zo muku na gaskiya. Sun kafirce da shi ko ba su kafirce da shi? Sun kafirce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kafirce da Qur'ani, ba su yi imani da shi ba. Har zuwa da ƙarshen aya. Aya ta biyu: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. Allah subhanahu wa ta'ala ce la tajidu qauman yu'minuna billah, Ba za ka taɓa samu mutane wanda suka yi imani da Allah subhanahu ta'ala ba, suka inganta imaninsu da Allah subhanahu ta'ala da ranar tashin kiyama, yuwaduna man hada Allah wa rasulahu, su so wanda ya nuna ma Allah subhanahu ta'ala kiyayyarsa, wanda bai imani da Allah subhanahu ta'ala da annabinsa ba, ba sa son shi. Sai ce walau kanu aba'ahum, ko sun kasance ma iyayensu. Kun ga wannan aya ta hiddo ma hili ko? Ta hiddo ma abun hili, ta ce walau kanu aba'ahum, ko da sun kasance iyayenka ne, kaka nuna musu so. Dan shi an samu sahabbai wanda suka kashe iyayensu a cikin hilin jihadi. Ya haɗu da uban shi sai kashe shi. Ka isa ka yi wannan abu da imaninka na wannan zamanin? Ha? To sahabbai haka suke, ba ruwansu. Da uban shi ya haɗu da shi a hilin daga, kafiri ne uban shi, sai balle mishi wuya kawai. Wannan shine imani na gaske. To dai shi ya ce walau kanu aba, ko da sun kasance waɗannan mutane iyayensu, ba su nuna musu soyayya sam. Aw abna'ahum, ko yaran su ne na tsatson su, aw ikhwanahum, ko dangin su ne, aw ashiratahum, ko na kusan su ne. Sai ce ulaika kataba fi qulubihim al-iman, wa'annan su ne wadda imani ya tabbata a zukatansu. Wadda suke wannan aikin su ne wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu mi shaidan imani. Yanzu idan ka ce soyayya, ba an ce ma ka musguna musu ba su iyayenka, a'a, ba ce ka musguna musu ba. Za mu karanta aya. Dalla ala annahu la yajtami al-iman billahi wal iman bit taghut. Wannan ayoyi sun nuna cewa imani da Allah subhanahu wa ta'ala da imani da taghut ba su haɗu da son kafirci kenan. Fa innahu la budda min kufr bit taghut awwalan thumma al iman billah. Ka kafirci ma tagutai gaba ɗayan su, sai ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yajibu al-kufr bit taghut wa mu'adat al-kuffar. Taghut shine kafiri, duk kafiri tagutu ne. To wajibi ka kafirci ma tagut, ka nuna musu kiyayyanka, walau kanu min aqrabin nasi ila al-muslim, ko da ya kasance na kusan ka ne. Walau kana al-kafiru ummuhu aw abahu aw akhahu, malaki ce ko da kafirin ya kasance cewa mamakka ce ko babanka ne misali, ko kaninka ne ko wanka, aw min qabilati, ko daga kabilar tashi, fa innahu yabghiduhu, lalle zaka tsane shi, ka nuna mishi kiyayya. Saboda mi? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ce ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ma kana lin nabiyyi, bai kasance ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal ladzina amanu, da wanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikin, su nemi gafara ma mushrikai, su riƙe cewa Allah ya Allah ka gafarta ma iyaye na wanda suka mutu mi idan sun mutu akan kafirci misali, ka ce Allah ka gafarta musu. Wannan an yi hani akan haka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam hani akan haka. Walau kanu uli qurba, ko da sun kasance dangin kan, min ba'di ma tabayyana lahum annahu ashabul jahim, bayan hujja ta bayyana cewa su mutane ne ‘yan wuta ne, sun mutu ne akan kafirci. To kuma roƙon Allah subhanahu ta'ala cewa ya gafarta musu, wannan bai taso ba. Akan kafirci suka mutu, to shikenan. Akan shirka suka mutu, to shikenan, ba kai ba mi roƙa musu Allah subhanahu ta'ala cewa ya gafarta musu. Amma yake cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabara'a min, inna Ibrahim la'awwahun halim. Wa ma kana istighfaru Ibrahim, bai kasance ba neman gafara wadda Annabi Ibrahim ya nemi ma ubansa, illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, sai da alƙawari ne wanda ya mishi. Amma lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya bayyana cewa wannan ai ya mutu akan kafirci, ya baranta da baban shi, ya kame. To wannan ayoyin suna nuna cewa bai kamata ka so su ba, kafirai bai kamata ka nuna musu so, sai da ƙiyayya tsakaninka da su, ƙiyayya na zuci ila yawmil qiyama. Ba kai ba son su, ba kai ba nuna musu ƙauna. Wannan shi na farko wanda ya kamata musulmi ya sani. Idan dai ka imani cewa wa'annan kafirai kafirai ne, ka kafirtar da su, to ba abin da zai biyo baya ka nuna musu cewa ke ba ka son su, so na zuciya. Wannan shi na farko. Na biyu, mimma yatarattabu ala takfir mushrik annahu idza mata al-mushrik kafir fa inna al-muslim la yatawalla janazatuhu. Idan kafirin na ya mutu, ko da danginka ne, la yatawalla al-muslim janazatuhu, musulmi ba zai mishi jana'iza ba. An gane zancen?
Jana'iza a mai wankan gawa a ji a binne shi, a'a, ko da kusa da kai yake, an gane ai kusa da kai yake ko binne shi ma bai kamata ka ka binne shi ba, illa idza lam yujad man yadfunuhu min al-kuffar, sai dai idan ba a samu cikin kafirai da zai je binne shi ba. To idan ma ba a samu wanda zai je binne shi cikin kafirai, fa innahu yawara bi turabi la yudfan min fi maqabir muslimin. Zaka je ma ba kabarin zaka mai ba, kawai ka binne shi ko da ƙasa, kamar wace rami haka wanda ba kabari ba. Kabari ai an mutunta ka ne, amma kabarin to shi bai da mutunci wannan kafiri. Kawai ɗan rami zaka kawai ka binne, ka tilla mai ƙasa kawai shikenan, ka mai tillin ƙasa ka ƙyale shi. Wannan idan ba a samu wadda cikin kafiran, cikin dangin shi kafiran da zai je binne shi, haka za a mai. Zai kawo mana dalili akan haka. Ya ce fal muslimu la yatawallawna janazatul kafir, musulmi bai kamata ba su ɗauka ɗawainiyar mi binnin kafiri. Fala yaghsulunahu, ba su mai wanka, wala yakfununahu, ba su mai mi da kafani, wala yahmilunahu, ba su ɗauka shi su tai da shi, wala yahduruna dafnahu, ba sa zo ma wajen binne shi, wala tudfan fi maqabir muslim, kuma ba a binne kafiri a mi makabartan musulmi. Can makabartan su daban, in ma suna da, idan ba su da can daji za a hita da shi, idan babu wanda zai binne shi ko a je a mai ƙasa kawai a binne shi. Dan Allah subhanahu wa ta'ala yake wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana annabinsa yi musu sallah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, kaka tsaya tsayuwan sallah kama ɗiyansu sallah har abada, wala taqum ala qabri, kaka je ma ka yi tsayuwa akan kabarinsa idan za a binne shi, shi kafiri. Sai ce innahum kafaru billahi wa rasuli, saboda me? Saboda sun kafirci. Ba laifin da yake kafirci a duniya, duk laifi bayan kafirci yake. To dan shi Allah subhanahu ta'ala ya nuna musu wannan abu, dan sun kafirce ma Allah subhanahu ta'ala ba su yi imani da shi ba, su yi imani da annabinsa ba. Wa matu wa hum fasiqun, sun mutu kuma akan wannan kafirci. Fal muslim la yushayyi janazat al kafir, bai dace ga musulmi ba ya bi ma jana'iza ta kafir ko da dangin sa ne, wala yujahhizuhu, ko ma ya shirya ta, wala tudfan fi maqabir muslim, ba abun ne ta ami makabartan musulmi sam sam, makabartan kafirai daban. Wa amma to tunda ya muka wannan zancen sai hidda ma abun da ya halatta ƙarƙashin wannan abu. Wa amma iyadatul marid min al-kuffar idza kana min ajli da'wati ila Allah fa inna al-muslim ya'ud al-marid. Amma ka je ka mai ziyara misali, ka ke mai ziyara saboda bai da lahiya, ba Yahudi ne misali ko kirista ne, makwabcinka ya rishin lahiya an riƙe shi a likita, ka ke mai ziyara ya halatta, wannan daban yake. Amma saboda mi? Saboda ka kira shi zuwa ga musulunci, wannan ba laifi, saboda ka kwadaitar da shi zuwa ga musulunci, tana yi musulunta, zai kama dalili akan haka. Yace wa yad'uhu ila Allah, faqad da'a an-nabi sallallahu alaihi yahudiyan wa da'ahu ila islam, faqad aada an-nabi Yahudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ti ya kema ba Yahudi ziyara, amma ziyaran nan ƙarƙashin ta akwai mi? Akwai kiran shi zuwa ga musulunci. Dan shine ya ce fa aslama, ya musulunta wani ba Yahudi, ka gani ya karɓi musulunci. To ke ma idan haka ne ya halatta kai haka. Wa mata al islam, ya mutu akan musulunci, wa shaida an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, yayi wannan shaida. Idan iyada ce ta halatta, idan ziyara ne saboda mi ka sa shi ka jawo shi a musulunci, to ya halatta. Idan kama kafiri kyauta ne saboda musulunci, ka nuna shi halayya masu kyau, kyakkyawan halayya, wannan ba ne saboda ya musulunta, ba ne ka mishi. Amma abin da ya gabata na cewa me abin da ya gabata, ka'ida ta biyu, bai kamata ka yi mi ha na'am yawa ka yi jana'izas, wannan bai kamata ba sam sam sam. Ka je ka jana'iza kafir ko kafir ya mutu, ka je ka ce za ka mai ta'aziyya misali, wannan sam sam babu shi tsakaninmu da kafiri. Ta'aziyya ma bai halatta ba. Wa ada annabi ammuhu, a cikin ziyara kenan ga annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi ya ziyarci wannan bai Yahudi ya musulunta, ya ke ma amminsa Abu Talib ziyara ko fi marad al-maut, lokacin da yake cikin magagin mutuwa shi Abu Talib, annabi ya je wajensa. Amma akwai hikima da ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka ya ta wajen shi, saboda ya kira shi zuwa mi musulunci. Gashi nan cikin magagin mutuwa zai mutu ko a ba shi kalmar shahada ko zai karɓe ta, idan ya karɓe ta shikenan fa.
Man qala la ilaha illa Allah ko man kana akhir kalamuhu min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala jannata. Duk wanda ya kashin ƙarshen kalmar tashi ita ce la ilaha illa Allah, to shikenan ta bige ayyukansa na banza gaba ɗaya saboda nauyinta ita la ilaha illallah, ya shiga aljanna. To dai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajen amminsa, babban sa yake cewa ko yake ce qul la ilaha illallah kalimatun uhaju biha inda Allah. Ka ce la ilaha illallah kalma ce da zan samu hujja ranar tashin kiyama in ce ka mutu akanta, in ma shaida akanta. Amma akwai su Abu Jahal kewayensa suke ce mishi a'a, kaka ce la ilaha illallah, yanzu ke zaka bari ka kunyatar da mu, ka bar tafarki Abdul Muttalib. Waye Abdul Muttalib? Muhammad bin Abdullah. Aha, Muhammad bin Abdullah bin Hashim bin ko ba har ce nasa dangantaka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ana son shi, kuma ka ce kai kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma baka haddace mi dangantaka tashi. Muhammad bin Abdullah bin Hashim bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kaka ne na nawa? Na biyu ko? Na biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su Abu Jahl suna gehen shi suke ce mishi mi yanzu za ka mutu ka kunyatar da muka mutu akan la ilaha illallah, ka bar tafarki na Abdul Muttalib wanda shine bota ma mi maguzanci, bota ma gumaka. Sai shi shikenan bai karɓi la ilaha illallah, ya ce ana ala millati Abdul Muttalib, zan mutu akan tafarki na shi Abdul Muttalib wanda ya mutu akan mi bota ta ma gumaka. Kaga sai mutu akan wannan, bai karɓi la ilaha illallah ba. Amma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mai ziyara? Saboda yana so ya musulunta ya mutu akan mi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lalle kai annabi ba za ka shiryar da wanda kike so ba, wanda ka gan dama misali ka shiryar da shi, ka ba shi shirya na nami ya karɓa imani, ka sa imani cikin zukata zuciyar shi. Annabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, yana shiryar da mutane zuwa ga mi hanya ko tafarki na kirki madaidaici, amma ta hanyar wa'azi ko ta hanyar cewa ai imani da shi, wannan annabi ya mallake shi. Amma dai ya sa ya tusa ma mutum imani a cikin zuciyarsa, wannan sai Allah subhanahu wataala. To a lokacin da wannan aya ta sabka, innaka la tahdi man ahbabta lakin Allah yahdi man yasha, to sai mutu akan tafarkin wa Abdul Muttalib. Dan kasancewa duk wanda ya mutu a jahiliyya akan bauta ta ma gumaka, makomarsa mace ce. Me yasa? Ha, ai lokacin ba aiko musu annabi ba. Haka za su ce me ayan nan take cewa, aya wadda suke kafa hujja da ita. Yawwa, masha Allah, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Annabi sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala ke ce ba mu kasance za mu ma mutane azaba sai mun turo musu annabi. To su ma guzawanci an turo musu annabi. Abdul Muttalib ai bai sa annabi sallallahu alaihi wasallam, bai isko lokacin zamanin annabi. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa annabta shi ya rasu, amma ya mutu ne akan bauta ta mami gumaka. Amma tun lokacin akwai mutanen kirki wanda suke bauta ta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba su bauta ta ma gumaka. Sun san gunki ba abu bauta ne, sun tabbatar da wannan abu. Suna bauta ta ma Allah subhanahu wa ta'ala akan addinin mi Injila, kamar Waraqatu bin Nawfal. Waraqa bin Nawfal malamai suna sa shi ma, suna kilga shi ma cikin, suna lissa shi a cikin mi sahabbai. Saboda mi? Saboda ya ce ma annabi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sabko mishi iqra, ya zo wajen Khadija yana ce zammiluni zammiluni ko ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudassir dassiruni dassiruni. Sai ta take shi wajen Waraqat bin Nawfal. Sai Waraqat bin Nawfal sai bayyana mishi haƙiƙanin abu, ya ce ya karanta, dama ya karanta shi cikin Injila, abu ne wanda yake sabka akan annabawa da suke gabace shi. Ke kuma wannan abun idan ka karɓi wannan saƙon, mutanen ka sai sun hidda ka daga cikin garinku. Duk wanda ya zo da wannan saƙon sai ya adawa da shi, sai ya sa ma 'yan adawa sun kewaye shi. Annabta kenan. To sai Waraqat bin Nawfal a lokacin yake ce inda ina rayi da na taimaka ma, da na agaza ma. Kaga ya imani da shi tun lokacin ko ya yi imani, dalilin cewa zai ima inda yana nan da ya imani da shi. To dan shi malamai suka sa Waraqat bin Nawfal a cikin mi, a cikin sahabbai. Sahabi ne ya mutu akan imani, ya yi imani da annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya ce zai agaza mai.
To idan ziyara ce kai ma kafiri dan ya musulunta, wannan ya halatta cikin musulunci. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sa, shine abun koyin mu ko? Dan shi malam yake fa idza kanat iyad marid kafir min ajli da'wati ila al-islam fala ba'sa biha. Idan dai ka ziyarci kafiri ne saboda mi ka kira shi zuwa ga ya karɓa musulunci, ba laihi. Wa amma idza mata ala kufrihi, amma idan ya mutu akan kafirci, fa innal muslim la yatawallahu walau kana aqrabu an-nas ilayhi. Amma idan ya mutu akan kafirci, to ba ke ba ɗaukan ɗawainiyan jana'izarsa ko ka ta yi ta'aziyansa, ta ka yi mai ta'aziya, bai halatta ba. Wannan shi ne na biyun. An riƙe na biyun ko? Na ukun, al-muslim la yarsul kafir wal kafir la yarsul muslim. Matsala babba ce. Shi kafiri ko musulmi ba zai gaje kafiri ba, kuma gado kafiri ba zai cin gadon musulmi ba. Ba gado tsakaninsu, shine ma'ana. A ce na'am, bai cikin wannan littafi, bai ciki. A ce mutum misali, wani mutum baban shi kafiri ne, amma yana da dukiya mai yawa, shi musulmi ne, baban yana dukiya, mallake dukiya, ya zama Bill Gates na wannan zamani ko Dangote misali, amma uban kafiri ne, shi kuma musulmi ne. To wannan mutumin baban shi sai ya rasu, zai ci gadon shi? Za ka ci gadon shi? Tambaya ka da ke tsakaninka da Allah, za ka ci gadon shi ko ba ka ci? A imaninmu na wannan zamanin, ko an ce baka ka ci gado sai ka ci, shi ne matsalar. A ce baban mutum ya dukiyan Dangote misali, ɗauka ƙaramin misali na Afirka, ya mutu kuma malamai sun ma fatawa cewa ba za ka ci gadon shi ba, ya za ka yi? Na shan shi wannan matsala babba ce. Ba gado tsakanin kafir da musulmi. To ka san da haka, li'anna Allah qata'a silata bainahuma, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke dangantaka tsakaninsu, ba wani dangantaka tsakanin kafiri da musulmi, komai yawan dukiyar tashi. Yanzu ka san hukuncin aiki da ita kuma sai mai imani. Fala yatawarasu muslimun wal kuffar, babu cin gado tsakanin musulmi da kafiri. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam la yasul muslim al kafir wal kafir al muslim. Dama mutum uku ba sa ci gado. Abubuwa uku su ne suke cikin mi mawani' me ake ce musu almiras, abin da suke hana mutum ya ci gado. Riqqun da wannan riqqun wa qatlun wa ikhtilafu din. Riq bauta, idan bawa ne, bawa da zai ci gadon shi, bai gada ba a gadon shi. Bawa duke tashi gaba ɗaya ta mai gidan shi. Amma asalin ya ake ga bautan misali, ba bautan irin namu na wannan zamanin ba na zalunci, a bauta wancan wadda musulunci ya tabbatar da shi, shine mai aje hilin daga. Idan aka riƙe kafirai sun zama mi bayi, idan ya musulunta ka iya intar da shi. To idan ka intar da shi, ke za ka gade shi yanzu, ba dangin shi ba, ke za gadon wajen ka zai koma, ke ne mai gidan shi yanzu. Don ka intar da shi, ke za ka ci gadon shi. To irin wannan bauta ake ne. To wannan bawan nan wadda shi bawa ne wadda ba a intar da shi ba, kuɗin shi gaba ɗaya na mai gidan shi. To za a ce wan shi idan ya mutu misali zai ba shi dukiya, zai cin gado. Idan ya ci gado ta mai gidan shi, mai gidan zai kwashe abu. Dan shi aka hana shi ma aka rihe ƙofa, bawa ba zai ci gado ba. Na biyun kuma qatlun, kisa. Ɗa idan ya kashe ubansa bai cin gado shi. Uban shi komin yawan kuɗin shi, yadda muka misalta ɗazu, idan ɗa ya ɗauka wuƙa ya kashe shi ko bindiga ya bindige shi, to ba shi ba shi dukiyar uban. Dama kuɗin dukiyar uban yake ko ya kashe shi, to musulunci sai ya haramta shi cin gado, ba shi gado. Wa ikhtilafu dinin, da saɓanin addini. Addini ko idan ya saba, ba gado tsakaninku. Shi ba maguje ke musulmi, shi ba Yahudi ke musulmi, shi kirista ke musulmi, to ba gado tsakaninku da shi.
Shine yake cewa annabi shi la yarisul muslim kafir lil kafir muslim. Wa hadha fi sahih, yana cikin sahih an Usama bin Zaid, hadisi na Usama bin Zaid yana cikin sahih Muslim da Bukhari, sai Bukhari. Wa inna ma maliki wa inna ma yakun mirasu kafir li aqarib al-kuffar wa la yarisu aqarib al-muslimun. Kafiri kadai zai kasance gadon shi nami kafirai danginsa. Idan akwai kafirai danginsa shi gadonsa, amma musulmin ba gado tsakaninsu da wannan kafiri. Wannan shi ne na ukun ko na hudun, la yajuzu an yazawwaj al-kafir min muslima khashiya ala diniha minhu. Bai halatta ba ga kafiri ya aure musulma. Kafiri ba aure, ba aure tayya kenan tsakanin kafiri da musulma, mace musulma, kafiri da musulma, kafiri duka nau'i na kafirai gaba ɗansu bai halatta ba a ba su iya musulma ba, ba aure auratayya tsakaninsu. Khashiyata ala diniha, saboda mi tsoron cewa ta bar addinin nata na musulunci. Shine yanzu yake ikonta, shine a samanta, yana iya juya ta su. To dan shi musulunci ya za toshe wannan kofai, ya ce ba mi auratayya tsakanin kafiri da musulma. Li'alla takuna tahta sultanihi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la tunkihu al-mushrikeena hatta yu'minu. Me dalili akan haka? In ja Allah subhanahu wa la tunkihu al-mushrikeena hatta yu'minu. Wannan aya ta hada han mushrikai. Wala tunkihu al-mushrikeena, kaku aure mushrikai sai sun imani, hatta yu'minu. Wala abdun mu'min khair min mushrikin walau a'jabakum. Bawa mu'mini ya fi alheri da mushriki ko da ya birge kuma. Kenan mata ba tsakaninsu ba auratayya tsakaninsu da kafiri, kowane nau'i na kafiri. Wa qala ta'ala fa in alimtumuhunna mu'minat fala tarji'uhunna lil kuffar. Idan kun san cewa waɗannan da suka hira suka ƙaurace ma Makka suka zo Madina, idan kun tabbata cewa suna da imani, mata ake ni, to ba su ba ka kuma da sojin kafiri. Sadakin kawai za ku ɗauka ku biya kafira. Ba ba ta sadaki ba, 'yan miliyan ba ta ko 20 miliyan, ku ɗauka 20 miliyan ku aika mishi, ku rabu da shi, shi ba aure ta tsakanin shi da ita. Idan dai suka gudu suka zo kenan, idan musulma ta zo wajen musulmi, mijinta kafiri ne, to shi kenan ta rabu da shi sam sam, amma dai sadakin kuma ya da musu. Har zuwa ƙarshen aya. Malaka fala yujuz an tatazawwaj muslima min kafir mutlaqan. Ita musulma, mace musulma, bai halatta ba ta aure kafiri ba sam sam, la yahudi wala nasrani, ba yahudi ne ba nasari ne ba maguje ne, ba aure ta ya tsakaninsu ko mawaye shi. Wa amma tazawwujul muslimi kafira, amma dai yanzu mu zo cewa mutum musulmi ne namiji ko ya aure kafira, fa in kanat wasaniya, idan ta kasance ba maguza ce, fa inna la yajuz an yatazawwaj biha, bai halatta ba maguza ko wanda take bauta ma gumaka ko wani abu can da bai halatta kai musulmi ka aure ta. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yake wala tunkihu mushrikati hatta yu'minna ko na'am, kai ku aure mushrikai sai sun imani. Mushrikai mata ake ne, kai a matsayinka na musulmi bai halatta baka aure ta ba sai ta yi imani. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Bawiya mu'mina wadda ta yi imani ta fi alheri so dubu akan mushrika, ko da ta birge ka mana mushrika kaka aure ta, ko da ta birge ka ta hanyar kyawunta ko ta hanyar matsayin nata, ba aure tsakaninka da ita. Wala tunkihu al-mushrikina hatta yu'minu, wannan mun karanta ta wannan aya ko. Wa amma idza kanat, wannan yanzu wasaniya yanzu idan ba ma guza ci ba aure tsakaninta da mi musulmi, musulmi bai halatta ya aure ta ba. An gane zancen? Ka zance shige cikin juna a manta, zancen yana da yawa koko mas'ala guda ce amma ta taro abubuwa a cikin ƙarƙashinta. Na farko muka ce ba aure tsakanin mi musulma da mi da kafiri, kowane iri da yawwa. Na biyu sai muka ce musulmi bai halatta ya aurewa ba maguza ba. In mun ce ba maguza kenan wacce ke bauta ma gumaka. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya haramta wannan abun, ga aya mun karanta ta ko.
To na uku, wa amma idza kana yahudiyya aw nasraniyya, idan ta kasance wannan macen ba yahudiya ce ko kirista ce, ita ce nasrani, fa yajuzu lil muslim an yatazawwajaha, ya halatta ga musulmi ya aure ta. Musulmi, kai a matsayinka na musulmi namiji ka aure ba yahudiya ko ba nasariya, wannan musulunci ya baka dama, ya buɗe ma ƙofa ka aure ta, amma da sharadi an takuna afifatan fi ardiha, ta kasance ba mazinaciya ba ce, ba mai bin maza ba ce. Idan mazinaciya ce, ba ke ba aure, ba aurenta. Yawwa, ta kasance mai kaman maci, ita ma tana bin dokokin addini ta, addinin su ma ya haramta musu wannan abubuwan. Idan ka gan suna kawai addinin su ya haramta musu wani zinace zinace da shan giya da wannan abubuwa, cikin addinin su ma akwai shi, sai dai idan sun saba mishi. To idan haka ne ya halatta wannan sharadin. Me dalili akan haka? Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin Ahlul kitabi, su ne ma'abotan mi littafi, Yahuda da Nasaru, idan sun yanka kenan abincin sa ya halatta gare ku. Wa ta'amukum hillul lahum, haka na abincin mu wanda muka yanka, yankan da muka ya halatta su su ci. Yanda su idan su suka yanka ya halatta mu mu ci yankan nasu. Ka gani, maguzawa idan suka yanka bai halatta mu mu ci ba, amma idan su ne suka yanka, yanka ba Yahudi ko ba nasari ne, ya halatta kai ka ci, saboda Allah subhanahu wataala ya halatta mu. Sai ce wal muhsanatu min mu'minat wal muhsanatu min allazina utul kitaba min qablikum. Kuma Allah subhanahu wataala ya halatta auratayya tsakanin mi, cewa na mijin musulmi ya aure muhsana. Ya ce muhsana ita ce mai kamamma cikin Yahudawa ko nasaru, amma da sharadi ta kasance mi afifa, ba ta yin zina ko. Amma yanzu ai ba wajibta ma akai ba, yanzu an baka dama ne ke haka idan dole ta kama, amma kawai haka ka je ka aure ta, ta zo ta ruguzan ma da gidan, ta iya ruguzan ma da gidan misali, eh mana, su koma kirista su bi su idan ta yi ka wayo. Eh mana, akwai cikin mata da suka yi musulmi wayo. Musulmi kawai jahili ne, bai san addinin sa ba, bai kishin addinin sa, sai ta yi aure kirista kuma ba ruwan shi da addini, sallah ma bai yi, da ke nake sallah in ma yana yin ta, sai ka je Faransa ya aure wace kirista misali. To wannan yaron shi gaba ɗaya za su kasance mai kirista za su kasance. Shi dama addini bai sha mai kai ba. To ba irin waɗannan mutane ake nihi ba. Idan dai kana da kamu kuma ka san addinin ka, ka san me ya kamata, me ya dace, kuma dole ta sa ba a wajabta ma ba, ba wajibi aka ce ba, aka ce ya halatta. Idan ma ta kama ya halatta, amma idan mata kama ma mutum ya yi nisanci wannan abubuwan, ya yi mai lahiya. Ma da yake ce wannan shine tafsil bayani akan wannan gabai. Mun riƙe wannan gaba ta uku ko ta huɗu ce wannan ko ta huɗu. Na biyar, wa min ahkam mutarattiba ala takfir kuffar wal barat min wujub al hijra ala muslim min biladihim. Wajibi ne ga musulmi ya kaurace ma garuruwansu, garin kafirai ba kai ba zama a can. Ma da yake ce fa yajibu ala muslim allazi la yaqdir ala izhari dinihi an yuhajira ila bilad muslimin. Wajibi ne ga musulmi wanda ba zai iya bayyana addininsa ba a garin kafirai. Baka iya bayyana addininka ko baka iya yin addininka, an hana ka yin sallolin naka misali, kafiri zai saka aiki ƙarƙashin shi kake, to ya hana ka sallah, ya ce sallah azhar babu ta, sallar asr babu ta, sai bayan isha'i zaka zo ka haɗa su gaba ɗayan su, to bai halatta kai aiki ba a can ƙarƙashin wannan kafiri, bai halatta kai aiki ba. Akwai da suke haka a cikin musulmi, suna garin kafirai, suna zamne, suna cin, suna neman abincin su ko duniyar tasu. Kafiri sai ya ce musu idan sun fara aiki to ba tsayawa, ba yin sallah sam sam, sai ya bari sai bayan isha'i idan ya zo barci sai ya sallah azhar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya isha, ya yi jami'in su gaba ɗaya. Ka taɓa ganin wannan jami'i? To haka zai yi jami'in nan ya buga su. Ina za su yi wa'annan jami'i? Sai dai su dawo ƙasa kawai, ba su kwai ina. To irin wannan bai dace ba. Mutum idan bai iya tsayar da addininsa a garin kafirai, to ya ƙaurace ma garin kafirai, kai ya zauna a can idan ka kasa. A dunkule wannan ko, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladzina tatawaffahum malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. Lalle wadda Allah mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala za su karɓi rayukansu, zalimi anfusihim, sun mutu akan kafirci. Qalu fima kuntum, Tambayar suke mala'ikun, me ya same ku? Qalu kunna mustadafina fil ard, mun kasance mutane ne wanda ba mu da galihu a doron ƙasa, suna ƙarƙashin kafirai wai. Allah subhanahu wa ta'ala shi alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ƙasan Allah duniya ba mai waɗi bace ba, ku hira ma ku ƙaurace ku bar garin kafirai mana. Idan dai ba za ku iya yin addinin ku a garin kafirai, kuma kun iya ƙaurace ma garin kafirai, to ku ƙaurace musu. To amma ga wanda ba zai iya ba, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya rangwanta wanda ba za su iya ba, illa almustad'afina min ar-rijal wan nisa wal wildan, sai dai wanda ba za su iya ƙauracewa ba, su da ƙarfin su ƙaurace ma garin kafirai, wannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai musu afuwa. Kenan wannan aya ta tabbatar cewa ka ƙaurace ma garin kafirai. Na shidda, wa mimma yatarattabu ala takfir kuffar adamu bada'at mushrikin wal kuffar bis salam. Idan ka haɗu da kafirai ka fara musu sallama, ba sallama tsakaninka da kafirai. Balantana idan ka haɗu da su kai za ka ɗaga murya ka gaida su sannunku, ba ma assalamu alaikum ta taso ba, to zancen sannun ma ba ta taso, ko ina kwana, ko wace gaisuwa, ko bonsoir ko bonjour kin shi ma bai taso ba. La yajuz, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani akan haka. Dan hadisi ya tabbata ki la tabda'u al-yahuda wan nasara bis salam, ka ku fara ma Yahudawa da Kirista da yin sallama, ka ku gabace su da yin sallama. Idan ka haɗu da su kai musu sallama, a'a, ka bar in sun ma sallama. To shi ne cewa in sallamu wa in sallamu fa qulu wa alaikum. Idan ma sun ma sallama, sallama ta musulunci waccan da sun zama cikin Larabawa sun san wannan sallama, amma birkita ta suke duk da wannan Yahuda ma kirci gare su. In sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce assalamu alayka. Yanzu kace assalamu alayka sai kai tsammanin mutum ya ce assalamu alayka ko assamu mutuwa akan ka suke ce ma Annabi assalamu alayka, mutuwa ta tabbata akan ka. Annabi sai ya ce wa alaikum. Aisha tana kusan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta ce musu wa alaikum assamu wal la'na, haka take ce musu, mutuwa ta tabbata akan ku da la'anta Allah. Annabi sai ya ce mata a'a, ni na maida musu, ai ya isa. Ya ce wa alaikum ya isa, kake wuce iyaka, ya isa, wa alaikum, wa alaikum ya isa. Dan shi Annabi a cikin wannan hadisi yake ce wa alaikum, ko da sun ce salamu alaikum, ko ma waccan ta mutuwa ce ka ce musu wa alaikum ya isa. Kenan dai nan yana so ya nuna cewa kakka fara musu sallama kawai, idan sun ma sallama ka maida musu, ka iya maida musu, shine ma'ana. Lokaci yayi ne ko? A da saura. Na'am, saura minti 3. Tambayoyi? Akwai tambaya? Akwai karatu. Karatu akwai shi a jibigi.
3 minutes ne sauran.
Yanzu ƙarfe nawa yanzu? Na'am? A mu tsaya nan kai. Mun ja diya. Mu tsaya nan. In mu zo za mu ci gaba insha Allah. Kenan wannan karatu yau za mu tsaida shi sai bayan azumi insha Allah, idan Allah ya kiyaye mu dare da lafiya. Sai bayan azumi za mu dawo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.